Amma ba su ne ibadan da suka fi kusantar da bawa da Allah ba. Ibadan da amfanin shi yake tafiya zuwa ga bayin Allah, ibadan da amfaninsa yake tafiya zuwa ga bayin Allah shine ibadan da yafi kusantar da kai da Allah subhanahu wataala. Shi yasa hadisin Bukhari da Muslim ko wata mata an faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa dhukira lahu min salatiha wa siyamiha, sai kuma aka ce gaira anna jiranaha la ya'manuna sharraha. Ga ta dai tana yawan sallah, tana ƙiyamun laili, ba ta barin dare, duk dare tana cikin ƙiyamun laili, yawan azumi, sawwamatun qawwamatun, gaira annaha tu'zi jiranaha, sai dai tana cutar da makwabtanta. Makwabta, ƴan uwa mu kula anan, hadisi makwabta ya ce, ba musulmai ƴan uwanta ba, makwabtanta. Saboda haka duk inda hadisi ya zo ya magana makwabci, to ba ya ce makwabcinsa musulmi ba, makwabci. Saboda haka da musulmi da kirista da pagan da mai bautan dutse da itace, dukansu makwabta ne, suna da wannan haƙƙin, kuma dole ka kyautata masu. Shi yasa ɗazu Allah ya saka wa shugabanmu Sheikh Mu'az mai ƙaddamarwa da alkhairi lokacin da yake magana, watan abin da na so ya ce, da ya ce gidan ba na musulmi ba ne, sai ya ce to nan ne kuma haƙƙi ya ma ƙara wajaba a kanka, domin idan na musulmi ne to haƙƙin daidai daidai ne, wa ƙululin nasi husna. Amma idan ba na musulmi ba ne to wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsanu ne. Anan dole ai ƙari akan husna, dole ai ƙari akan husna zuwa ahsanu. Saboda haka anan shi ya cancanci kyautatawa fiye da kyautatawa ne, ita ta cancanci kyautatawa fiye da kyautatawa ne. Makwabcinka wanda ba musulmi ba yana da haƙƙin kyautatawa ƙari akan kyautatawanka ga makwabcinka musulmi. Saboda haka dole ne ka kyautata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace makwabtanta ba su, hadisi yace makwabtanta ba su amincewa makircinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace yar wuta ce, yar wuta ce. To ƴan uwa, kullum na karanta hadisin nan ina gaya mana, ita fa an yi sa'a ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan yana faɗin hadisi, sahabban shi na dawwanawa suna naƙalta. Yanzu da a ce manzon Allah za a yi maka kashafi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi irin wannan shaidan akan mutane, mutane nawa ne za su shiga matsala saboda Allah? A ba mu ciki alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna cikin hisn hasin alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Suna kan uwa, abinda nake so mu fahimta a nan wajen shine a albishir na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya mana, da dukkan girman nau'o'in albishir da ya mana, man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi dakhala aljannata. Wani waje ma ka ga mutum bai taba aiki kowane iri na alkhairi ba, a ce ya shiga aljanna. Duka wannan tare fa da rashin amincewa makrullahi. Sura karka amincewa makrullahi. Daga cikin alamar rashin amincewa makrullahi shine karka shantake ka aikata laifi kana sane, amma dan akan kuskure zallat li ba'dhin minhumul aqdamu faltasmaha lahum fa fika hamu. Za a iya samun zamewan kafa ba da san rai ba, ran baya so, wala kiktifa atharihi wa fi'alihi asirun ala al-a'da'i min ajli dha tubtu. Za a iya samu, ba a ce mutum ma'asumi ba ne, kafansa zai iya zamewa, amma a tabbatar da kafan ya zame, a koma zuwa ga Allah, a tuba zuwa ga Allah, a yawaita istighfari, a koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran, mai gargadi kuma sallallahu alaihi wasallama, li tu'minu. Saboda yanayin lokaci, wato Allah subhanahu wataala yace litu'minu, mu kula. Allah subhanahu wataala saboda girman matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wajen Allah, saboda girman matsayin manzan Allah wajen Allah, Allah anan yana gaya wa manzan Allah, ya Rasulallahi, na aiko ka wajen ku don ku yi imani. Ya Rasulallahi, na aiko ka wajen ku don ku yi imani, ba na aiko ka wajen mu'minai don su yi imani ba. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran litu'minu, ba liyu'minu ba, litu'minu, don ku yi imani. Har yanzu da manzan Allah ake magana ko? Saboda inna arsalnaka litu'minu billahi wa rasulihi, Dan ku yi imani da Allah da manzan Allah. Me wannan yake nufi? Dan a nuna mana girman yadda Allah subhanahu wataala yake ɗaukan girman lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Watan sha'ani idan na manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, har manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Allah gaya masa yake yi, ka kula da matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan yana nufin mu yi hankali cikin ladabinmu, cikin girmamawanmu ga janibin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Dukan mu dai mun san kissan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suka ga kansu kaman kafansu ya dan zame, ƙaramin zamewa, suka zaci cewa dalilin wannan zamewan kafan ma sun zama ƴan wuta, duk da babu zamewan kafa a ciki. Mun ga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam masu girma, ba mu gushewa muna maimaita wannan saboda girman darasin da yake ciki. A ce kamar Sayyidina Abubakar da Umar, Allah subhanahu ta'ala yana musu gargaɗi da lalacewan aikinsu, da lalacewan aikinsu, saboda sun magana sun ɗaga murya a hadaran manzan Allah. Kuma hadaran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hurmatuhu mayyitan ka hurmatihi hayyan sallallahu alaihi wasallama. Kuma sannan ko a ina wa alamu anna fikum rasulullah. Daga murya a hadaran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya musu, ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum. Ayyukan ku su lalace. Sayyidina Abubakar da Umar, aiki irin na Sayyidina Abubakar da Umar, aikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wa shaida, aikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yaba, ya tabbatar mana da yarda a gare su saboda aikin laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajarati. Irin waɗannan su ne kuma Allah subhanahu wataala a wani waje saboda daga murya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na zaune yake gaya masu an tahbata amalukum, ayyukan ku su lalace wa antum la tash'urun. Suraka yan uwa, mu tsaranta ladabin mu ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yanda Allah subhanahu wataala yake koyar da mu ladabi. Idan har Allah subhanahu wataala yana magana da Sayyidina Abubakar da Umar a haka, idan Allah subhanahu wataala yana magana da iyalin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tazahara alaihi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minina wal mala'ikatu ba'da dhalika zahir. Idan Allah subhanahu wataala yana magana da annabawa, yana kawo fasikanci ya aji a gefe ɗaya, ga annabta ya aji. Yana magana da ulul azmi minar rusuli da sauran annabawa ko wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama atatukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin faman tawalla ba'da dhalika fa ulaika hum al-fasiqun. Al-fasiqun. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo fasikanci ya aje a gefen manzanci da annabta. Idan Allah subhanahu wa ta'ala yana haka a lamarinsu, wahum manhum. Allah subhanahu wa ta'ala baya haɗa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kowa, kowane ne wannan bawa, kowane ne. Kaga annabawa ne, annabawa ne Allah yake maganan su, ya kawo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin su, amma sai da ya zare ya ware sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na faɗa a wani majalisi a Ghana sati biyu da suka wuce cewa Allah subhanahu wataala yana magana a janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana mai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wajen sa ne. Wato yana magana tsakanin bayi da manzan Allah. Wato abinda ake nufi yana mai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine kamar nan, inna arsalnaka, inna arsalnaka, watan dai daga wajen Allah yake shi bai jingina, bai jibanci lamarin ku ba. Duk da anan an ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, wannan ma tashrifi ne aka yi maku. Amma a wani waje sai ka je Allah yana falan ma ja'ahumul haqqu min indina qalu laula utiya misla ma utiya Musa awalam yakfuru bima utiya Musa min qablu wa qalu sihrani tazahara wa qalu inna bikullin kafirun. Ko ashe kaga anan falan ma ja'ahumul haqqu min indina, a can Allah subhanahu wataala ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, dan a girmama nafsin ku, watan a kalan irin wannan halittar naku wanda ya ishi girma da alfahari gare mu, a ce Allah subhanahu wataala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zahiri, a zahiri, don a zahiri ne, amma ba wani abu nashi irin namun, duk da a zahirin shaklin halitta irin sa ne, amma a hakikansa ba irin sa bane. Yana da idon da yake ganin ba wai azzarful makani ba, Hal azzarfu zamani yana tsayinsa sallallahu alaihi wasallama da can ƙarshen farkon halitta da ƙarshen abin da Allah zai yi tashin kiyama, bayan tashin kiyama, duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama inda yake zaune yana ganin su. Ko wannan hadisai ne Bukhari da Muslim sun kawo su ba iyaka. Manzo Allah sallallahu alaihi yana zaune sai ya riƙa ce maka dakhaltul jannata fasamitu khashfan alayka amami, na shiga aljanna na ganka. Ko dakhaltul jannata fasamitu khashfal gumaisa, ko uridat alayya aljannatu wan naru arda hadha al aljanna nan da wuta ba a shiga ba fa, ba a shiga ba, ko an shiga yanzu, amma a wajen.